Alhamdulillahi alladhi amara bil adli wa naha anil fasadi wat ta'awun. Yabo da godiya su tabbata ga Allah wanda ya hana, wanda ya umarni da adalci, ya yi umarni da kyautatawa, sannan ya yi hani ga fasadi, ɓarna, da kuma udwan, gaba da ƙiyayya. Musulunci ya hana ɓarna ko ta kowane iri, sannan ya hana yin ƙiyayya ko ta kowane iri. Muna shaidawa lallai babu abin bautawa da gaskiya a bisa ga cancanta sai Allah. Kuma ina shaidawa, ina ba da haƙiƙan cewar lallai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawansa ne kuma manzansa ne. Ya Allah, ka yi daɗin tsira, ya Allah, ka yi daɗin aminci da ɗaukaka ga wannan manzo naka da sahabbansa da ma dukkan waɗanda sun ka bi tafarki irin nashi har ya zuwa ranar tashin alkiyama. Ya ku masoya, dangane da al'amarin Allah, ina muku wasiya, ina kuma yi wa kaina wasiya a tun karan farko da mu haɗu mu ji tsoron Allah. Wannan wasiya ita ce wasiyar Allah wa mutanen farko, ita ce wasiyar Allah wa mutanen ƙarshe. Allah Ta'ala ne ya faɗi a cikin Suratun Nisa'i, aya na 131, inda yake cewa tabbas mun yi wasiya wa waɗanda an ka baiwa littafi gabaninku, da kuma kanku mun muku wasiya da haɗu gaba ɗaya a ji tsoron Allah. Ya ‘yan uwa, kowa ya sani tarbiyya a al'ummarmu ta lalace. Da za a yi maganan tarbiyya, tarbiyya ta lalace ko tana nan yadda ya kamata, ban yi tsammanin idan an tara mutum 10, mutum tara ba za su ce tarbiyya ya lalace ba. Tarbiyyar mu ta lalace. Dukkan wanda ya kai 'yan shekaru kaɗan, 40 zuwa 50, in ya tuna lokacin da ya taso da irin tarbiyyar da aka masa, da yadda ake yi wa yara yanzu, da yadda yara suke yanzu, zai sha mamaki. To ballantana kuma iyaye waɗanda suka kai shekara 60, shekara 70, shekara 80 kuma suna raye, suna shan mamakin yadda tarbiyya yake a yanzu. Lalacewan tarbiyya yana da illoli masu yawa. Domin lalacewan tarbiyya a karan farko yana gwada lalacewan ilimi mai inganci, yana gwada lalacewan karantarwa mai manufa wanda za a gini mutum da shi ya tashi ya zamo mutum nagari. Idan har tarbiyya ya lalace, to yana nuna cewa al'ummar da za su biyo baya lalatattun al'umma ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daga cikin alamomin da za ka gane cewa tarbiyya ya lalace, na ɗaya akwai al'ihimal wal inshigal bil mazahir. Mutum ya dinga shagaltuwa da wato mazahir, yana lura da menene irin abin da ake kira class ko capacity. Shi mai capacity ne, lura da gina capacity. Idan malami ne ke karantarwa, to yana son a ce malamin nan akwai capacity, wato ya burge. Duk wanda ya zama da bukatansa ya burge, ya cinye, ya curi, to yana gwada cewa ba Allah a zuciyansa. Duk wanda bukatansa ya burge, ya ja capacity ne, to babu Allah a zuciyansa. Kuma duk wanda ba Allah a zuciyansa, saƙonsa ba zai shiga zuciyan masu sauraro ba, sai dai ya shiga ƙwaƙwalwansu su ji su gane, su ma su yi murna, a yi shewa, a yi dariya, a watse, a ce ya iya, shikenan. Amma saƙon ba zai shiga zuci ba, saboda ba daga zuci ne ya fito ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Don haka ne yasa kuke ganin al'amura suna lalacewa. Hatta a jami'o'i, yara suna karatu ne da nufin su samu kwali, su samu shahada kawai. Ya iya abin da ya zo koya, wannan ba damuwan shi ba ne ba. Iya abin da yake so shine a yarda a bashi kwalin a matsayin ya iya, shi kenan. In ya zo ba zai koya ne da nufin ya iya Domin ya sauke nauyin da ke kansa, ya ba da kansa tsaro, ya ba wa kasansa tsaro ba. Yanzu mu kalli ƙasan Iran, ta yi shekara 40 tana cikin takunkumi, amma yau ta fuskanci faɗa da ƙasa wanda ta fi kowace ƙasa girma a duniya, ta fi kowace a duniyar mu ta yau ko kuma ta fi kowace ƙasa ƙarfin makami da ƙarfin tattalin arziki. An yi kwana 30 da wani abu ana kai. Sannan wannan ƙasan ba ita ɗaya ba, kuma ita ne ƙasan da ta fi kowa yekuwa da kiran a shigo ciki a taimaka. To tambayar shine, da da 'yan ƙasanta suna satan ansa ne su ci jarabawa, suna zuwa divine center ne a ce sun ci, suna ba da cin hanci ne a ce sun iya, da da su iya shiga rami su gina drone, su yi missiles, zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Duk wanda aka tona rami aka ɓoye shi kuma ya yadda ya zauna a wurin ba tare da ya zo ya faɗa ba, kaga dai alamu na ɗaya dai ɗan ƙasan ne, domin ɗan wata ƙasa ba haka ba zai faru ba. Kuma makarantan alamu yana cewa makaman a ƙasan ake yi, kamar yadda ya nuna. Su ne suka yi makamunsu, su suka yi karatunsu, suka yadda an iya, suka shiga ramin, suka yadda suka zauna, suka yadda suka yi makaminsu, sannan ranar amfanin shi ya zo suka fito suka yi amfani da shi. To ashe kenan duk lokacin da ƙasa ta gina al'amarinta akan ƙarya, to ba fa ci gaba ne ake yi ba, ci baya ne. Gaskiyan shine ba ci gaba ba ne. Idan aka ɗauki shahada na ƙarya aka baka, ka rayu akan ƙarya, ka ciyar da iyalanka ƙarya, to ka tuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa summa zakarar rajula ash'atha aghbara mat'amuhu yamuddu yadayhi ila sama yaqulu ya rabb ya rabb, amma mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghuzziya bil harami fa anna yustajabu la. Annabi ya ba mu misalin mutumin da ash'asa aghbara, yayi dukun dukun, yayi kura, ya muddu yadayhi ila sama, yana daga hannunsa zuwa sama, ma'ana ya shiga halin tasko da halin bala'i, ya daga hannunsa zuwa sama, ya kulu, yana cewa ya rab ya rab, ya Allah a bani kaza, ya Allah taimake da kaza, ya Allah taimake da kaza. Amma kash, in ji manzon Allah, idan aka kalle shi sai a ga mat'amuhu haramun, abincinsa haramun, wa mashrabuhu haramun, abin shansa haramun, wa malbasuhu haramun, tufafinsa haramun, wa ghuzziya bil harami, tun farko ma shi ma da garam ɗin aka rene shi. Sai ce fa anna yustajabu la, irin wayannan to ya za a yi ma an sami shi? Ashe shirme kawai yake. Ka je baka iya ba, an ce ka iya, ka zo ka zauna a ofis, abin da kake yi cin hanci. Da cin hanci ne zaka kawo abinci gidanka ka ciyar da iyalanka, da cin hanci ne zaka sayi abin hawa, da cin hanci ne zaka sayi kaya, da cin ko ta inanka haramun. Don ka shiga damuwa ka zo kana ce Allah Allah Allah, annabi ce ya yaushe Allah zai saurari wannan? Dan haka ne kuka ga al'amuranmu suka zama abin da suka zama a yanzu. Ya ‘yan uwa, muna buƙatan inganta tarbiyya, kuma kowa ya fara a kan kansa. Domin idan mutum ɗaya ya faru ya gyaru, shine gidansa ya gyaru. Idan gida ɗaya ya gyaru, ya zama maƙwabta sun gyaru. Idan maƙwabta sun gyaru, ya zama gari ya gyaru. In gari ɗaya ya gyaru, ya zama lardi ko gunduma ta gyaru. Idan gundumomi suka gyaru, su ne ƙananan hukumomi suka gyaru. In ƙananan hukumomi suka gyaru, shine jihohi ya gyaru. In jihohi ya gyaru, shine ƙasa ya gyaru. Allah ta'ala ya tallafa mana. Wannan lalacewa na tarbiyya, daga cikin illolinsa shine tufakkikur rawabit al-ijtima'iyya, yana tsitsinka dangantaka da mutunci da zumunci a tsakanin al'umma. Duk lokacin da aka samu rashin tarbiyya a ƙasanku, a gidanku, aka samu fitsararre a gidanku, to babban illan da zai faru shine tsinka dangantaka Da mutunci, domin wannan fitsararren ƙila yana da uwansa. Idan wani ya zo ya mishi faɗan ya yi kaza, sai uwan ta ce an tsani ɗanta. Yana da ubansa, ƙila ba lallai ne uban ya kalli abin da yake yi ba. Idan ƙanin uba ya ce ya yi abu kaza, uban ya ce ya tsane ni, ya tsani ‘'ya'yana. To kaga wannan rashin tarbiyya, illan da yake fara yi shine gidan da wanda baya da tarbiyyan ya fito, shine zai kekketa musu zumunci. Daga nan hakan sai yi ta yaɗuwa, yi ta yaɗuwa, yi ta yaɗuwa. Sannan intisharul fasadul idari wal mali, sai a samu kuma yaɗuwan lalacewa a jagoranci, lalacewa a shugabanci, sannan a samu lalacewa na tattalin arziki, sannan a samu a ta'akhkhur tanmiya, a samu rashin ci gaba a cikin wannan familin, rashin ci gaba a cikin wannan al'umma, rashin ci gaba a cikin wannan ƙasa ko jiha. Sannan a samu da'aful umma amama tahaddiyat, ya zama na al'ummar sun yi rauni, ba za su iya fuskantar ƙalubalen da ke gabansu ba. Yanzu me yake faruwa da mu? Ba ma iya fuskantar ƙalubalen da ke gabanmu. Ƙalubale na ilimi sun fi mu, ƙalubale na dukiya da tattalin arziki sun fi mu, ƙalubale na kaza sun fi mu, ƙalubale na kaza, duk ƙalubalen da ke gabanmu mu ne a ƙasa, mu ne a baya. Hatta auratayya ba ma iya riƙewa. Idan ka tara mata, wannan ta faɗa maka complaint ɗinta, za ka ji kaman ka nitse. Wannan ma ta faɗa maka, wannan ma ta faɗa maka, wannan ma ta faɗa maka. Mata sun zamo suna zama ne ba na jin daɗi ba, zama ne na haƙuri saboda ɗabi'un matasan da suke riƙe da su. Wani mijin baya addini, tana gani tana tare da shi, ta san bai yi magariban jiya ba, ta san bai yi isha'in jiya ba, yanzu ya tashi ko dai ya yi wanke ido, ya yi sallah raka'a biyun asuba, ya tafi ya je neman abinci. To wanda bai yi sallah ba shine zai ga haram ya bai ɗauka ba. In dai tsoron Allahnka zai sa ba ka yi azahar ba, ba ka yi la'asar ba, ko ba ka yi magariba ba, ba ka yi isha'i ba, ka kwana haka, ko ma rashin tsoron Allahnka ya sa ka sadu da iyalin ka tashi kuma ka je ka hau bayan mota haka ba ka yi wanka ba, to kaga kana da tabbacin cewa ba yadda za a yi ka ga haram baka karɓa ba. Ka zama lalatacce, ka ciyar da zuriyanka. Allah ta'ala ya sauke. Allahumma salli wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.